Ƙungiyar Manchester United suna son kuɗin siyar da Jadon Sancho. Ƙungiyar ta United ta ce tana son fam miliyan 40 kan ɗan wasan gefe Jadon Sancho. Ɗan wasan an siye shi fam miliyan 73 a Old Trafford, amma ya samu rashin jituwa da koci Erik ten Hag kafin daga bisani ya koma ƙungiyar Borussia Dortmund a matsayin aro a watan Janairu. Hakan ya taimaka wa ɗan wasan mai shekaru 24 ya dawo da wasu daga cikin mafi kyawun tsarinsa da ya rasa a ƙungiyar ta Old Trafford. Haka zalika, an shaida wa ƙungiyar Arsenal cewa za ta kashe fam miliyan 50 don siyan Douglas Luiz daga ƙungiyar Aston Villa, cewar jaridar Mirror. A baya Aston Villa sun yi watsi da tayin siyar da ɗan wasan mai shekaru 26, amma yanzu suna buƙatar fitar da 'yan wasa don bin ƙa'idojin ribar kuɗi ta gasar Premier League. Ƙungiyar Arsenal ɗin dai sun daɗe suna zawarcin ɗan wasan na ƙasar Brazil, amma za su fuskanci hamayya daga ƙungiyar Juventus da ƙungiyar AC Milan domin su ma suna son ɗaukar ɗan wasan. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, mataimakin kocin ƙungiyar Real Madrid David Ancelotti zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bernabeu duk da sha'awar da ƙungiyar Leicester City ke yi na neman koci, cewar jaridar Relevo. David Ancelotti, ɗa ga kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti, ya taɓa zama a Ingila lokacin da mahaifinsa ke jagorantar ƙungiyar Everton, kuma an danganta shi da komawa ƙungiyar ta Everton kafin naɗa kocin ƙungiyar ta Everton na yanzu. Ita ma ƙungiyar ta Reims ta gasar Ligue 1 tana sha'awar ɗanɗan kocin mai shekaru 34, amma David ya bayyana a shirye yake ci gaba da zama a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Haka zalika, jaridar Mundo Deportivo ta bayyana cewa ƙungiyoyin Saudi Arabia suna neman ɗan wasa Raphinha, Marc-Andre ter Stegen, Robert Lewandowski, Clement Lenglet daga ƙungiyar Barcelona, kuma an bayar da rahoto game da sha'awar ƙungiyoyin gasar Saudiya akan Joao Felix, wanda zai iya komawa Saudiya idan ba a sabunta zaman aronsa daga ƙungiyar Atletico Madrid zuwa ƙungiyar Barcelona ba, kuma sun yi la'akari da rahoton jaridar Marca game da sha'awar ƙungiyar Al Ittihad akan Jules Kounde. Shi kuma ta ɓangaren Joao Felix, ɗan wasan yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona a kakar mai zuwa. Felix mai shekaru 24 ya ci ƙwallaye 10 a wasanni 44 da ya buga a lokacin da yake zaman aro na tsawon kaka ɗaya a Barcelona daga ƙungiyar ta Atletico Madrid. Amma har yanzu Barcelona bata cimma yarjejeniya da Atletico ba don tsawaita lamunin zaman aron ɗan wasan domin ya ci gaba da zama a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan ya bayyana cewa, "Ina son Barcelona, kuma a koda yaushe ya kasance kulob na yara, kuma ina son in zauna, amma ya dogara da wasu abubuwa, kuma za mu tsaya mu ga abin da zai faru." A halin yanzu Joao Felix yana kan aikin ƙasa da ƙasa tare da tawagar ƙasar Portugal, kuma suna shirin gasar Euro ta shekarar 2024, yayin da ya imanin Barcelona ita ce ƙungiyar da ta dace da shi don ci gaba da taka leda. Ɗan wasan dai ya ce game da Barcelona, "Ƙungiya ce mai ban mamaki, tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a duniya, tana da 'yan wasa masu ban mamaki. A kakar wasannin da ta gabata ta yi muni gare mu saboda ba mu lashe komai ba, amma idan na ci gaba da zama, tabbas a shekara mai zuwa dole ne mu lashe kofi." Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Fenerbahce na son ɗaukar Mason Greenwood, amma ɗan wasan gaban na Manchester United baya son yin aiki da kocin ƙungiyar ta Fenerbahce wato Jose Mourinho, cewar jaridar Sun. Manchester United za su iya barin ɗan wasan mai shekaru 22 wanda ya ci ƙwallaye 10 a lokacin zaman aronsa na tsawon kakar wasa tare da ƙungiyar Getafe ya tafi idan suka samu tayin kusan fam miliyan 50 a kansa. Ƙungiyoyin gasar Premier League da dama da ba a bayyana sunayensu ba sun nuna sha'awar su akan ɗan wasan, yayin da Barcelona, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, ƙungiyar Napoli haɗe da ƙungiyar Juventus na cikin ƙungiyoyin ƙasashen waje da ke zawarcin ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar AC Milan na gab da kammala cinikin ɗan wasan gaban ƙungiyar Bologna Joshua Zirkzee, cewar jaridar Calciomercato. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ba su tsaya a nan ba, ana ganin ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Armando Broja a matsayin wanda shi ma suke son ɗauka, yayin da Kevin Denkey na ƙungiyar Cercle Brugge ake ganin sa a matsayin zaɓin da ka iya koma ƙungiyar ta AC Milan. Rahoton ya ci gaba da cewa za a yanke shawarar makomar ɗan wasan gaban ƙungiyar AC Milan Luka Jovic a ƙungiyar ta AC Milan da zarar an tuntuɓi Paulo Fonseca, inda mai horar da 'yan wasan ke son mayar da hankali kan wani ɗan wasan gaba na daban. Haka zalika, rahotanni da dama sun bayyana cewa tsohon kocin ƙungiyar Bayern Munich Thomas Tuchel baya cikin masu neman maye gurbin Erik ten Hag a matsayin kocin Manchester United. Tun bayan da aka bayyana ficewar Tuchel daga Bayern Munich, ana kallon sa a matsayin babban zaɓi domin maye gurbin Ten Hag idan sabon mai mallakar United Sir Jim Ratcliffe ya yanke shawarar rabuwa da ɗan ƙasar Holland ɗin a wannan bazarar. Rahoton ya ci gaba da cewa kwanan nan Tuchel ya gana da jami'an Manchester United domin tattauna akan aikin, amma kamar yadda Fabrizio Romano ya fara bayyanawa cewa tsohon kocin na Chelsea da Bayern Munich a yanzu yana neman hutu daga aikin ƙwallon ƙafa, kuma ba zai karɓi ragamar aiki a Old Trafford ba a wannan bazarar. Jaridar Times ita ma ta ƙara da cewa Tuchel zai taka rawar gani mai ƙarfi ga ƙungiyar ta Manchester United. Tsohon kocin ƙungiyar Chelsea da Tottenham kuma Mauricio Pochettino da Kieran McKenna da kuma Thomas Frank su ma an yi magana da su domin ana sa ran cimma matsaya mai kyau a wannan makon da ɗaya daga cikinsu. Koci Roberto De Zerbi, wanda ya bar Brighton Hove Albion a wannan bazara, yana fahimtar sha'awar Manchester United a kansa idan sun zaɓi rabuwa da kocin Erik ten Hag. Haka kuma a nasa ɓangaren, wato Erik ten Hag ya sha nanata cewa ya yi imanin cewa zai jagoranci ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, bayan da tuni ya shiga tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar sabbin 'yan wasa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Rodrigo ya shiga uku da ƙungiyoyin gasar Premier League bayan da ƙungiyar Liverpool ita ma ke neman ɗauko ɗan wasan gefen na Real Madrid. Kuma Liverpool ɗin suna fatan rage farashin ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin ta hanyar ba da ɗan wasan ba Trent Alexander-Arnold a musayar da za ta sa ɗan wasan Rodrigo ya koma ƙungiyar ta Anfield. Haka zalika, ɗan wasa Fabio Vieira na da niyyar barin ƙungiyar Arsenal a bazaran nan bayan ya ƙara fusata da ƙarancin mintunan buga wasa. Haka zalika, ɗan wasan Crystal Palace Eze yana cikin 'yan wasan da Manchester United da Tottenham ke son ɗauka. Haka zalika, Barcelona na son cutar Manchester United bayan da kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick yake son gina tsakiyar ƙungiyarsa da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United Kobbie Mainoo. Kuma ƙungiyar ta La Liga ta yi tayin fam miliyan 8.5 tare da ɗan wasan gefe Raphinha a musayar da za ta sa ɗan wasan Kobbie Mainoo na ƙasar Ingila ya koma ƙungiyar ta Camp Nou. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanya wa kaftin ɗin nata Nacho Fernandez wa'adin da zai yanke shawarar makomarsa, inda kwantaraginsa zai ƙare a ranar 30 ga watan Yuni. Ƙungiyar ta Spain ta ci gaba da fatan cewa tauraron nasu mai tsaron bayan zai zaɓi ci gaba da taka leda a Madrid duk da jita-jitar da ake danganta shi da koma wasu ƙungiyoyi. A baya Carlo Ancelotti ya bayyana muradinsa na ganin Nacho Fernandez ya ci gaba da zama a ƙungiyar, kuma ya yi ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan na ƙasar Spain ya sake tunanin shawararsa ta barin ƙungiyar. Duk da haka, lokaci yana ƙurewa Nacho Fernandez. Rahotanni daga jaridar Marca sun nuna cewa an yi masa tayin kwantaragin shekara ɗaya, amma dole ne ya zaɓi ko zai amince ya ci gaba da zama ko kuma ba zai amince ba kafin nan da ƙarshen watan Yuni. Idan ɗan wasan yanke shawarar bincika zaɓin komawa ta ƙungiyar, Nacho Fernandez zai kawo ƙarshen zamansa na shekaru 12 tare da tawagar farko ta ƙungiyar Real Madrid bayan ya kwashe tsawon rayuwarsa a ƙungiyar ta Real Madrid. Idan kuma Nacho Fernandez ya yanke shawarar tsawaita kwantaragin nasa, zai bi sahun takwaransa na ƙungiyar Luka Modric wajen jin daɗin kakar wasanninsu ta ƙarshe a Santiago Bernabeu. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasa Alexis Sanchez mai shekaru 35, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan Arsenal da Manchester United da Barcelona, na shirin kawo ƙarshen kwantaraginsa da ƙungiyar Inter Milan, amma har yanzu yana da zaɓin da zai ci gaba da taka leda. Ƙungiyar River Plate, Inter Miami, Udinese, Parma da ƙungiyar Trabzonspor na cikin masu sha'awar ɗaukar ɗan wasan, a cewar jaridar Diario. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal na neman tabbacin biyan fam miliyan 40 don raba gari da mai tsaron gidanta, wato Aaron Ramsdale, a bazara. An samu ci gaba da zawarcin da Chelsea ke yi na ɗan wasan gaban ƙungiyar Crystal Palace Michael Olise, wanda ƙungiyar Manchester United take nema. Ɗan wasan da zai bar Chelsea zai iya zama ɗan wasan gaba Armando Broja, inda ƙungiyar Everton ke tattauna kan cinikin ɗan wasan da take son ta biya euro miliyan 30 akan ɗan wasan na ƙasar Albania. Ƙungiyar Real Sociedad ta ƙi amincewa da sayan ɗan wasan baya na ƙungiyar Arsenal Kieran Tierney, kuma yanzu ƙungiyar tana neman ɗan wasa Sergio Gomez Daga ƙungiyar Manchester City. Haka zalika, ƙungiyar Sporting Lisbon ta sanar da masu neman ɗan wasan tsakiya Morten Hjulmand, wato Manchester United da Tottenham da Barcelona, cewa dole ne su gabatar da kuɗin fansar kwantaraginsa na euro miliyan 80 idan suna son siyansa. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙaraura domin samun sabbin labaran namu na gaba da zarar mun ɗora.